بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله. Mai martaba Sarkin Sudan ɗin Kwantagora, Alhaji Muhammadu Barau Mu'azu na biyu, a kai ne Amirul Hajj, jagoran aikin haji na jihar Niger. Shi jagorancin aikin haji wani abu ne wanda yake da asali. Lokacin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya aikin haji a shekara ta 8, shekara ta 9 da za a je aikin hajin bai samu damar zuwa ba, sai naɗa Sayyidina Abubakar ya jagoranci aikin haji. Wannan ya saka ake cewa aikin haji ba a so a baro mutane su taho ba tare da jagoranci na gaba ɗaya ba. Na san koyi da wannan ne ya saka aka sanya ku a matsayin jagoran alhazan jihar Niger. To, alhazan ku na jihar Niger suna daga cikin alhazan da aka yi ta walaki kila da ƙala, za ku zo ne ba za ku zo ba, har an ɗaga ɗan kwanaki an ƙara muku, amma ji ake yi cewa sai dai ikon Allah ku zo. Zan fara da tambayar mai martaba, wane irin godiya zai yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine mai kowa mai komai, in ba dan ikonsa ba abin da zai faru, da yadda ya sanya a matsayin ka na jagora a wannan aikin haji da ya zo da matsala, amma kuma da na zagaya cikin alhazai ba abin da suke faɗa in ban da alheri da kuma godiya wa jihar Niger. Na tabbata bisa jagorancinka an ce ka shiga ka fita, ka tsaya ka yi daka akan al'amarin. Me za ka ce na godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai godiya ta tabbata Allah ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu nan ƙasa mai tsarki muka sauka da farali. Kowa ya sani kuma mutane da yawa ba su taɓa yardan cewa za a iya kwashe alhazan Neja zuwa ƙasa mai tsarki ba. Amma da yake duka wa harka dai na Allah ne, kuma tare da team ɗin Amir Hajj da su kuma team ɗin hukumar jin daɗin alhazai, kowa da kowa ya yi kan ƙoƙarin shi sosai da har aka samu aka cimma nasarar zuwa ƙasa mai tsarki. Alhamdulillahi, mu mun san cewa wannan aiki na Ubangiji ne.
To amma mai martaba, wani irin dabaru kuka yi? Za mu so mu ji irin dabarun da kuka yi har Allah ya sa kuka cimma wannan buri, alhazan ku ba su a gida ba.
Da farko dai abin da ke son gaya maka, mu mun yi tunanin cewa abin da ya kawo tsokan ga mun yi tunanin cewa za a zo a kwashi alhazanmu a Mina kamar yadda aka saba, wanda yake duka gyare-gyaren da hukumar jirgin sama ta bayar cewa mu yi, mun tabbatar mun yi duk abin da ake so mun yi, har mun samu clearance letter na cewa za a kwashi alhazai. So gari na wayewa muna tunanin za mu kai alhazanmu can daga Hajj Camp zuwa hilin jirgi don kwanan, sai aka ce ai kuma direbobi masu tika, kamar pilot kenan, masu tukin jirgi, sun ce ba sa iya sauka a filin jirgin saman Mina domin wasu matsaloli. Duk da haka nan na tara su team ɗinmu na Amir Hajji, na ce to abin da nake son mai kada mu kasa da gwiwa, mu yi ƙoƙari mu kwashi alhazanmu zuwa Abuja. Na tabbatar in Allah ya yarda, bi iznillahi ta'ala, Allah zai sa mu kwashi. Kuma haka muka yi, muka cimma nasara.
Abu naku an ce ya kai bayan dabaru ma har da tsayawa da buɗe idanu, don an hango sakataren alhazanku yana tsare a shugaban hukumar alhazai ta Najeriya, yana gwada mashi ba zai ba shi dama ya taho ba matuƙar alhazan su motsa ba.
Eh, lalle an yi haka. Lokacin da muke kwaso alhazanmu daga Mina zuwa Abuja, lalle ya kai ina kan ya ce ga abin da ke faruwa, ce to ba komi, ya bani shi yi magana. Bai samu damun bani shi ya magana ba. To sai ne akwai cikin kwamishinonin na Haji Commission na kwasi na kira biyu daga cikin, suka ce lalle sun tabbatar mani shi zai zo ƙasa mai tsarki ne domin a samu extension. So in Allah ya da su suna nan, ba kuma wucewa za su ba, za su tabbatar sai an kwashe alhazanmu. Na ce musu to su bani tabbaci mai ƙarfi, suka ce wallahi akwai cikin su kaman Alhaji Nazifi a Jazuli ya ban tabbaci ce wallahi mai martaba, in Allah ya da zani ƙoƙari yanda na ka jajirce, in Allah ya da zamu ƙoƙari mu tabbatar an kwashe alhazanka.
Ba kamar yadda aka saba a Najeriya ba, idan ka tambayi talaka akan shugaba, da wahala ka ji ya faɗi magana mai daɗi a kai. Amma gabanin shigowa gurin kan nan, su alhazai, ba tare da na tambaye su ba, in nace su yi godiya, sai su ce sun gode ma Allah, sun gode ma jagorancin hukumar alhazai da jagorancin jihar Neja bisa tsayawa daka da suka yi. Ko dai kuɗi kuka ba su a Maka suka ji daɗi suke gode maku? Abun dan ba a saba haka ba.
Babu ko ɗaya ciki. Abu ɗaya da ɗaya ne da ke a jagoranci na ko a can masarauta na, mutane sun san magana guda nake. Na kuma gaya ma masu gaba da alhaji na cewa bayan da za a yi in baro Saudiya, in baro Najeriya in mutu ba tare da su ba. Saboda hakan idan alhaji ɗaya za a bari ko biyu, sai dai a bani. Amma ina tabbatar musu cewa sai na tabbatar har ga Allah an kwashe su gaba ɗaya. So abin da yasa kenan suka yi da kuma kullum suna gina tare su dare da rana, ba inda nake zuwa, iyaka in ma zan je gida ne in wurin to ku yi haƙuri, zan je gida in canza kaya in dawo. So kuma suna nan kullum, kuma sukan abin nan da na gaya musu sai da tabbatar musu haka. Ban yadda sai da tabbatar kowane alhaji ni ne alhaji na ƙarshe da na shiga jirgi. To wannan abin ya musu Wanda kuma na musu alkawarin in na zo nan, haka yanda aka yi daga Najeriya zuwa nan, haka kuma za a yi daga Saudiya komawa.
Ya musu daɗi. Irin yadda ake cewa sayyidul qaumi akhiruhum shurban, cewa shugaban mutane shi ya kamata ya sha ruwa a ƙarshe, shi ya kamata ya zamto na ƙarshe. Ko mai martaba ya san Sunna TV?
Eh, na san Sunna TV, ina ganin ta kullum a cikin TV, ina ganin ta.
Kana kallon ta?
Ina kallon ta kullum.
Me zaka ce kan wannan tasha?
Sunna TV tana ƙoƙari, domin duk wanda ke ƙasa Najeriya ko ƙasa Afirka suna kallon Sunna TV. Ina kallo da yawa, abu ne da yake cewa
Leƙa gidan kowa.
Ma'adalla.
Mun leƙa har gidajen sarakuna.
Ko ina an leƙa.
Har masarauta, har falon martaba.
Duk na gani, na gani. Ina kuma fatan kuma Allah ya kawo ku leƙa fada na Kwantagora domin mu zauna mu ƙara tattaunawa da yadda kuke sauran sarakuna.
In Allah ya yarda, na maka alƙawari, ni ne shugaban gidan talabijin nan.
To Allah ubangiji
Kuma na maka alƙawari insha Allah za mu zo Kwantagora. Kuma ni ina da alaka da mutanen Kwantagora ma, domin manajan gona ta ma dan Kwantagora ne.
Ubangiji Allah ya kawo ku lafiya. Da ƙarshe kuma ina so ina ƙara godiya ga ɗan uwana mai martaba Sarkin Kagara, wanda ke muna tare da shi nan, ya da shawarwari da goyon baya da komai ya bani har muka kammala wannan aikin zama nan Mina, za mu kuma koma Maka.
Alhamdulillah. To ya ɗabi'un alhazanka, me zaka ce akan su?
Alhamdulillah, tun da muka zo nan ba mu samu wani complaint ba. Da ma'aikata da su service providers da ma'aikatan da kowa, duk kowa ya aikin shi da ake yi, kowa ya kai ƙoƙarin shi, kuma na musu godiya. Na kuma ce mu ci gaba da haka tun daga zaman mu za mu koma Makka har zuwa Madina, har mu koma Najeriya. Yanda aka yi Armina, Arafat, Muzdalifa, a ci gaba da haka nan. Na ji daɗin ƙoƙari saboda mu samu kowane koke ba.
Mai martaba Sarkin Sudan ɗin Kwantagora, Alhaji Muhammadu Barau Mu'azu na biyu, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Duba mun gode gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.